Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya gana da shugabannin jam'iyyar APC a jihar, 'yan majalisar dokokin jihar Katsina, shugabannin ƙananan hukumomi 34 tare da sauran masu ruwa da tsaki domin duba yadda rijistar jam'iyyar ta yanar gizo, wato e-registration, ke gudana a faɗin jihar. Taron ya mayar da hankali ne kan gano ƙalubale da kuma ɗaukar matakan gaggawa don tabbatar da nasarar aikin rajistar. A jawabinsa, Gwamna Radda ya bayyana cewa an tsara kammala rijistar cikin mako guda zuwa 2, inda ya umarci shugabanni da su hanzarta magance matsalolin da ke kawo cikas, musamman matsalar nambar shaidar ɗan ƙasa ta NIN. Gwamnan ya kuma buƙaci kowace mazaɓa da ta tanaji wakilai na musamman da za su taimaka wa jama'a wajen yin rijistar, tare da ƙara ƙarfafa wayar da kan al'umma kan mahimmancin aikin. Ya jaddada cewa rijistar jam'iyyar na da matuƙar mahimmanci wajen ƙarfafa APC a matakin ƙasa, tare da umartar shugabanni da su koma ga al'ummominsu domin tabbatar da cikakken nasarar rajistar. A nasa jawabin, shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, Honorable Abdulkadir Mamman Nasir, ya yaba wa ƙananun hukumomi da suka yi fice a aikin rajistar, yayin da ya gargaɗi waɗanda ke baya da su ƙara ƙaimi kafin wa'adin ya ƙare. Shi ma shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Sani Aliyu Daura, ya yi kira ga ƙarin haɗin kai da ƙarfafa jam'iyya, tare da tunatar da al'umma rawar da APC ke takawa a jihar da kuma a matakin ƙasa. Taron ya samu halartar manyan jami'an gwamnati, 'yan majalisa da shugabannin jam'iyya daga sassa daban-daban a jihar. Halimatu Abdullahi Ladan, Beat Hausa.